Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar NNPP a jihar Kano har yanzu ba mu da wannan labarin officially, ba a ba mu takarda ba kuma ba a sanar da mu ba.
Duk abin da na faɗa ya tabbata, kuma kaga an ɗauko malami wanda ya ce ɗan Kwankwasiya ne shi.
Kai kana kalla ai ka san wannan igiyar zato ce ake ɗora su.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce lokaci yayi da zai bayyana wasu manufofinsa guda takwas da ya ƙudiri aniya domin ciyar da ƙasar nan gaba, wanda da su za a farfado da tattalin arziki tare da sama wa 'yan ƙasa salamar rayuwa. Jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwa, ministan kuɗi Wale Edun ya ce manufofin takwas sun haɗar da kawo ƙarshen talauci a Najeriya da farfado da tattalin arziki, sai kuma samar da ayyukan yi, haɗi da samar da tsaro da kuma yaƙar cin hanci da rashawa, wanda ya ce tuni majalisar zartarwa ta aminta da waɗancan muhimman batutuwa ta hanyar bayar da fifiko gare su, alabashi 'yan Najeriya su fahimci alƙiblar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a gabar da kwamitin amintattun jam'iyyar NNPP na ƙasa ya dakatar da jagoran jam'iyyar kuma ɗan takararta na shugaban ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Cikin ganawa da manema labarai, sakataren kwamitin Muhammad Abdullahi ya ce bayan wani bincike da jam'iyyar ta gudanar ta gano cewa Sanata Kwankwaso na haɗa kai da mabiya jam'iyyar hamayya, musamman na jam'iyyar PDP da Labour Party da jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muhammad Abdullahi ya kuma ce zargin da NNPP ke ƙara yi wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso akwai batun nan na antifati, wanda ya ce hakan ya saba da kundin tsarin tafikar da jam'iyyar ta NNPP. Idan za a tuna dai, ba jimawa an jiyo ƙungiyar shugabannin jam'iyyar ta NNPP na wani gargaɗi ga Sanata Kwankwaso da ya fito ya bayyana dalilin yi mata antifati a wasu ɓangarori na daban, tare da rashin bayar da cikakken haɗin kai ga jagororin jam'iyyar na ƙasa, ko kuma su ɗauki mataki na gaba. To amma ko yaya jam'iyyar NNPP Kano ta kalli wannan batu?
Babu shakka wannan labari bai zo mana da mamaki ba, duba da cewar siyasa muke yi. Amma mu a matakin jam'iyyar NNPP a jihar Kano har yanzu ba mu da wannan labarin officially, ba a ba mu takarda ba kuma ba a sanar da mu ba. Mun dai ji labari over the air, mun kuma karanta a kafafen yada labarai. Amma a matakin a hukumance mu hayan jam'iyya ba ta sanar da mu wannan labari ba. Amma duk da haka, ni a zarge-zargen da aka ce an yi, ba abin da ya bani mamaki illa da aka ce wai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ana cajin sa da yi wa jam'iyya zagon ƙasa. Wannan abun yana bani mamaki matuƙa da gaske. Ta yaya mutumin da yake jagoran tafiyar jam'iyya, ta yaya mutumin da yake ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya, ta yaya mutumin da ya fito da al'ummarsa har ya kafa gwamna a jiha, ta yaya mutumin da ya taimaki jam'iyya ta samu sanatoci guda biyu, 'yan majalisar tarayya wajen guda 20, 'yan majalisar jiha guda wajen 30, to ta yaya a ce wannan mutumin zai yi wa jam'iyyar zagon ƙasa? Ko mutumin da ya kashe dukiyarsa, ya kashe lokacinsa, ya zaga ƙananan hukumomi kusan 500 a Najeriya, kuma a ƙasa ba a jirgin sama ba. Ni ɗin ni ne wakilinsa a jihar Adamawa. Ya tashi mutane daga jihar Kano, daga Najeriya, suka zazzaga ko ina a Najeriya, aka karɓo masa zaɓe. Ni da nake magana ni ne na wakilce shi a jihar Adamawa. Ta yaya za a ce wannan mutumin kuma zai yi wannan tafiyar zagon ƙasa? Ta yaya mutumin da ya taimaki jam'iyyar da bata da ko kansila, ta ci ɗan majalisar tarayya, ta ci sanata, ta ci ɗan majalisar jiha, ta zo kuma ɗungurun ta kafa gwamna a katafariyar jiha irin jihar Kano, wacce take gwamnanta daidai yake da jihohi guda uku ko huɗu a yankin ƙasashen kudu ko yamma? Amma ta yaya za a zargi wannan mutumin da yi wa jam'iyya zagon ƙasa da antifati? Wannan abu abun mamaki ne. Ni abin da ni nake zargi a ra'ayina, an yi amfani da su ne domin an ga cewar tauraron sa yana shining, 2027 in Allah ya da shi ne zai zama shugaban ƙasa. Shi yasa aka yi masa wannan bita da kulli, ake so a haɗa fitina a cikin jam'iyyar.
Honorable Musa Nuhu 'yan kaba kenan, kakakin jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Wannan batu dai ana ganin ka iya sauya akalar siyasar Kano, musamman da ake ganin jajircewar Kwankwason na daga cikin manyan abubuwan da suka taka rawa wajen ganin jam'iyyar ta NNPP ta kai bantanta a jihar Kano.
Ko da dai nan gaba kaɗan za mu sake waigen wannan batu, amma yanzu bari mu duba tsakar gidan gwamnatin Kano da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayyana ragin kaso 50 cikin kuɗaɗen makarantun gaba da sakandare mallakin jihar Kano. Wannan dai ta bayar da dama ga mabiya jam'iyyar gwamnatin irin su SA Publicity Honorable Bashir Sanata, wanda ke cewa gwamnatin ta yi abin a zo a gani.
Duk wannan abubuwa da ake gani na alheri da ake yi a cikin kwana 90 abu ne wanda dama can ya tsara kuma ya taho da kyakkyawar niyyar zai aiwatar. Misali, satin da ya wuce an biya wa yara dan makaranta sama da mutum 7,000 kuɗin makaranta na registration. Gashi yanzu kuma a jiyan nan an sanar cewar gwamnatin Kano ta mai da kuɗin makaranta kaso 50 cikin 100. Kaga wannan duk ƙoƙari ne na inganta rayuwar matasa, wanda abin da ya kamata su kuma mutanen da ake mulka domin su su rinka yi shine a mai da hankali a duk wajen yi wa gwamnati addu'a da fatan alheri da kuma ba ta cikakken haɗin kai.
Wai wala Allah an ga gwamnatin da ta gabata ta yi ilimi kyauta dole, ku ba zai yiwu ba kenan sai dan ku raba biyu?
Ai ba wani ilimi da suka yi kyauta kuma dole, domin a Kano muke, wace makarantar ce ake ilimi kyauta kuma dole? Da ana yin kyautar dole da yanzu a ce an zabtare kaso 50 cikin 100.
Amma ko dai ku ne ba ku gani ba.
Ne fa karatu ya tashin goron zabi har ya gagari dan talaka. Jami'a in yaro zai shiga sai ka ji ana magana kuɗi mai yawa. Yanzu ma jin kiraye-kiraye da koke-koke da ake a kafafen yada labarai da kafafen sada zumunta, wannan shi ya ankarar da gwamna, ya nuna tausayinsa da jin kai kan matasa waɗanda su ne manyan gobe. Hakan ya bayu ya sa ya ce an rage kuɗin makaranta da kaso 50 cikin 100, wanda wannan abu ne mai tarihi, wanda kuma abu ne a Kano ba a taɓa samun gwamnan da ya irin wannan abun ba. Muna yaba wa gwamna, kuma gwamnati za ta ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan, wanda wannan kan aka gani gangar jikin ma sai nan gaba.
Honorable Bashir Sanata kenan, SSA Publicity a gwamnatin Kano. Shi ma dai Ismaila Murtala Zawa'i ya shigo da makamancin waɗannan kalamai.
Duk ɗan jihar Kano bai yi asarar ƙuri'arsa gurin zaɓar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, bisa yadda muke alƙawarka muka ɗau dukkanin abubuwan da zamu iya yi a jihar Kano. Yau gashi ta tabbata Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya mai da kai gurin harkar taimakawa ilimi a cikin kwanaki 100 nan da muka ɗauko ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdullahi Tanka Galadanci, SSA na rediyo kuma shugaban NNPP Kwankwasiya Media Forum, ya tabbatar da cewar za mu tsaya kai da fata duk abubuwan da mai girma gwamna yi za mu fito da su sala sala, domin mu muna da abin faɗa, ba zuwa za mu yi mu kare kanmu ba. Yau mai girma gwamna ya ɗauko tsari na biya wa ɗalibai na biyu ke kuɗi sama da naira miliyan 700 a jihar Kano. An biya musu sama da su 7,000 yadda za su zo su ci gaba da yin karatu cikin kwanciyar hankali. Mai girma gwamna ya ce yau duk makarantunmu na jihar Kano waɗanda suke tun daga kan Wudil zuwa Northwest zuwa Poly zuwa Legal, duk wata makaranta ta shiyar da take jihar Kano, mai girma gwamna ce duka ɗalibai na jihar Kano su biya 50%, 50% gwamnatin jihar Kano za ta biya. Wannan shine aikin alheri da mai girma gwamna Injiniya Abba isa a gaba.
Amma wasu na cewa ku da kuka yi watakila kamfen da ilimi kyauta kuma dole, kuma sai watakila a fake da rage wa ɗalibai kuɗaɗe.
To ai ni na sha faɗa a baya, maganar ilimi kyauta ba za ta yiwu ba. Kuma mai girma tsohon mataimakin Ai da aka ce kyauta dole, yanda yanayin rayuwa da raɗaɗi da sauran abubuwa suke, duk wanda ya gaya ma yau dukkanin ƴaƴan manyan nan wane ne yake ilimi kyauta?
Yanzu ba za ku iya ba da kuka samu damar ku.
Yau gashi mai girma gwamna Injiniya Abba ya ɗau ɗalibai waɗanda suka yi digiri first class sama da su 1,000 da ƙwaya ɗaya, za a kai su ƙasashen waje domin su je su yi ilimi na masters, su dawo jihar Kano su ci gaba da bawa matasanmu ilimi.
Sai dai kuma kalaman na Ismaila Zawa'i na zuwa ne daidai gabar da tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke wani taza da tsifa dangane da batun taron addu'a da mabiya jam'iyyar NNPP suka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata.
Harsashe da na yi, duk abin da na faɗa ya tabbata, kuma kaga an ɗauko malami wanda ya ce ɗan Kwankwasiya ne shi, a kansa kawai zan yi ba da amsa. Abin da ya faɗa, ya ce ɓarayin gwamnati, mun duk wanda yake gurin ma'aikatan gwamnati ne, da wanda aka naɗa da wanda suke ba naɗi ba. Na biyu sai ya sake faɗa wayanda suke yan murɗiyar ƙuri'a yan coge, nan ma sai kyamara ta ku ta yan jarida sai ta haska su ne yan murɗiyar ƙuri'a yan coge, domin mu kotu muka je dan a bamu daman mu mu same ta a kotu, domin an ga abin da aka gani kuma kotu ta tabbatar, muna jira Allah ya tabbatar mana. Na uku sai ce kuma ɗaga hannu a yi addu'a saboda a samu nasara. Sai Kwankwasa tunda ya gane ya ce su kaga ba da mu ike ba, domin mun sauka daga kan mulki, Ganduje baya yi, mu ba ma yi, kaga ba da mu ike ba, da su ike. Shi kadai da igane sai ya ce ba zai ɗaga hannun ba, sai ya ki ɗaga hannu, kowa ya ɗaga, sai addu'a ta koma kan yan Kwankwasiya. Ya yi addu'a ko ya ɗaga hannu, Kwankwasa ce ba zai ɗaga hannu ba. Shi Allah baya kuskure, duk abin da ka zo kai tsakaninka da Allah sai Allah ya taimake ka. In ka zo baka yi dan Allah ba sai Allah kuma ya juya ma abin, domin ya ce barayin gwamnati, sai ya ce tsofaffin barayin gwamnati wanda suka sauka, kaga ya gane amma bai faɗa ba. Ru ga san ya ce masu murɗiyar kuri'a yiwu ga sunan a baya wanda suka cuci al'umma, daga hannu a addu'a. Sai Kwankwasa ya ce dan me zaka daga hannu? Ba zan daga ba. Kowa ya daga, ya ki ɗagawa. Malami Daurawa ka gan shi a gurin? Baya gurin.
Daurawa baya gurin, ya san ba daidai ake ba, yasa addu'a ta kama wannan.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a jam'iyyar APC. To amma har yanzu wasu na ganin babu abin da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar ta APC illa dai ɗaure mabiya da igiyar zato. A don haka baban gida haske ɗaya ke cewa ya kamata a jira hukuncin kotu. Alabashi wancan hukunci ya rarrabe bacin makaho.
Kai kana kalla ai ka san wannan igiyar zato ce ake ɗora su. Bana tunanin cewa akwai wani dalili da zai ce yanzu duk inda za a je a shari'a ce wai shugaban ƙasar Najeriya Tinubu bai ci zaɓe ba, babu wannan dalilin. To haka na tabbatar babu wani dalili ma da za ka kawo min ka ce wai Abba bai ci zaɓe ba. Abin nan a fili fa aka yi shi.
Amma wai ka san Bahaushe yana cewa shari'a mace ce da ciki, wala Allah a jira a ga me za ta haifa.
Kai da kenan, yanzu ka kai ta asibiti a yi ma scanning ka gani, insha Allah za ka ga Allah ya nuna maka abin da yake ciki. Amma ina so in tabbatar ma da wani abu cewa ga mai hankali wanda ya san shari'a ko kuma yake bibiyar shari'a ba tun yanzu ba, za ka ga shari'ar Najeriya in dai kana da gaskiyarka to sunanka mai gaskiya, kuma ko ka ki Allah ko ka ki gaskiya ka san Abba ne ya ci zaɓen sa. Wani na tabbatar maka cikin kudura ta Allah Abba za a tabbatar ya ci zaɓen sa. Sako zuwa ga shi dan takarar da yake so ya kwaci kujerar da ba tasa ba, to ga saƙon shine kuna lulluɓe kanku ne domin kuna so ku tauye Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin Maliya in za a saki lissafin shine zama jagoran tafiyar jam'iyyar ku a Kano gaba ɗaya. Kuna haka ne saboda ba ku da katafis, kuna so ku tauye shakar Allah ya bashi dama, kuma ina addu'a in Allah ya yarda ya samu daman nan bayan an hambare ku.
Amma fa su yan jam'iyyar da kansu suka ce ba su gamsu da yadda zaɓen ya gudana ba, suka garzaya kotu. Laifi ne mutum ya tafi neman haƙƙinsa gaban kuliya?
To sai ma tambaya akan tambayar da kai mun, wai me yasa ba kai Kwankwaso kotu ba ne a Kano an ce ƙuri'a Kwankwaso ƙarya ce? Rabi'u Musa Kwankwaso ƙuri'a ne mai mallaka a Kano, ta linka ta tumbu miliyan 1 ce ba ɗan kaɗan, kuma dole wanda ya zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya koma ya zaɓi Abba, domin abin da ya uba shi ya yi ɗa.
Irin wannan kalamai dai na baban gida haske ɗaya ya yi daidai da na Adamu Ali Amarawa, wanda shi ma ke cewa ko iya haka nagartar gwamnatin Abba Gida Gida ta bayyana a zahiri.
Ko iya yanzu za a gane cewa tafiyar Kwankwasiya ko tafiyar gida Abba Gida Gida tafiya ce ta amana, tafiya ce kuma ta neman ci gaban talakan dan jam'iyyar NPP na Dawakin Kudu da Warawa da ma ta gabaki ɗaya nema fatan alkhairi da kuma na jagororin da Allah ya ba mu Allah ya yi riko da hannunsu su yi wa mutane abin alkhairi. Kuma na mu kullum a addu'a muke yi kamar tafiyar mu ta baya da aka yi, to gaba ma shekara 8 ɗin gaba ma da za a ƙara yi a ce mun samu haɓaka jam'iyya 100%. Jinjina wa jagororinmu na Dawakin Kudu da Warawa. Na farko akwai Alhaji Rabiu na Gwaggo, wanda yake tafiyar jagora ne, wanda yake babu dare ba rana, iya aikin da yake ta fama kenan ya ga Kwankwasiya kullum ta haɓaka. Sannan na biyu kuma gaida mai babban mai gida na ana kiransa a Barista Dawakin Kudu da Warawa. Sannan na uku akwai Sani Algon, dan Dawakin Kudu ne wanda yake tare muka ta gwagwarmaya da shi a Dawakin Kudu da Warawa a mazaɓin nan guda 30, babu wanda ban ma zuwa da shi. Eh, Alhaji Rabi na Gogo jagora ne wanda yake jagora ne, samun irinsa ne abu ne mai wuya. Sakamakon ni na san ma'amala kuma ina san ma'amala, duk mutumin da aka ce da wannan mataki ko matsayi kuma ya zamanto komai talaucin ka kuma komai kantar ka zai tsaya saurare ka baka lokaci shi, ko ai ma rashi ya tako ya zo ma gidan ta'aziyya, ko wata abun munna ya same ka ya tako ya zo maka, to wannan jagora ne ina ganin babba ne wanda yake samun irinsa a yanzu abu ne mai wuya gaskiya.
Adamu Ali Amarawa kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yankin da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya shigo da ƙorafi dangane da riƙon sakainar kashi da ya ce wasu na yi wa jam'iyyar APC.
Kira ga shugabancin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki jikan sarki Alhaji Mustapha Awalu, ka tafi ka kirawo Tasi Barisa sakataren jam'iyya. Wallahi Abdullahi Ayuba Oyoyo baba ba zai zuba ido ba. Yau a jam'iyyar APC in ka ɗauko Honorable Mustapha Bala Dawaki, ka ɗauko Nasir Ibrahim Matage, mutanen nan sun raba motoci, sun raba babura, sun raba a daidaita sahu, sun raba keke ɗinki, babu irin kyautar da basu yi a jam'iyyar mu ta APC ba. Amma yau abun kunya, abun takaici, abun ɓacin rai, mutum shida su ne suke taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC babu dare babu rana. In ka ɗauko Kabiru Ali Kabiru na Lalo, ka ɗauko Alhaji Sani Umar Falanti jigo a gidan mai gidan ruwa, ka ɗauko Alhaji Hamisu, Alhaji Rabi Tamo SA makabarta, ka tafi Daginawa ka ɗauko Haruna, Dr. Haruna Bashir Daginawa, Bashir Haruna, Allah isaka muku da alkhairi. Ina mai Kano, mai kanan gidan ruwa, wannan alkhairin da kuke wa 'ya'yan jam'iyya, wallahi tallahi babu abin da za mu ce da ku sai dai mu ce Allah isaka muku da alkhairi, Allah yi muku albarka. Kuma wallahi babu dadewa za mu yi zanga-zanga mu tashi hankalin wayanda duk suka amfana da mai gidan ruwa da Nasiru Ya zama dole ku fito ku taimaki mutane a mazaɓinku, a san cewar kun amfana da APC, kun amfana da mai gidan ruwa, kun amfana da Nasir Ibrahim Matage.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sai dai kuma daga ƙaramar hukumar Warawa, Hajiya Safara Ado 'Yan Giza ce ke yabawa wakilinsu na jiha, shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, wato Honorable Labaran Abdul Madari, bisa rabon takin zamani da ya yi ga al'ummar wannan yanki.
Mai girma dan majalisar Warawa na ji ya raba taki a irin aikinsa na alheri da yi Kano kaf na maka jama'u, ko masu gwamnati ba su yi raban takin zamani kamar yadda ɗan majalisar Warawa ba. Daga kan sakatare zuwa ma'aji zuwa ciyaman ɗin mazaɓa zuwa PRO zuwa shugaban jam'iyya, alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri. Sannan mai girma ɗan majalisar Wara kaf Kano ba mai taimakon Labaran dambu mai hawa biyar. An yi kyauta, an kuma yanzu ya ɗauki takin nan ya raba. Sannan kuma da azumi bayan an gama gwagwarmayar zaɓensa, kowa an bashi turamansa, an bashi atamfofinsa. Mai girma ɗan majalisar jiha ya yi makarantar boko, ya yi islamiyya, ya yi rijiyar burtsatse, ya yi masallacin juma'a, ya yi aure, an yi suna. Saboda haka ya taimaki jama'a. Ai ba raban taki kaɗai ake yi ba a cikin harkar nan. Na ce maka gahi an mana ayyuka na alheri. Sannan sai uwar marayu Zina, tun da ake matar ɗan majalisar jiha kaf Kano ne maka jama'u, babu matar da za ta tara mata ta ce na zo in gan ku in muku aiki na alkhairi idan ba Zina ba. Zina duk inda aka yi mutuwa Zina ta je gaisuwa, za ta ajiye ₦10,000, za a ajiye buhun shinkafa. Duk inda aka yi haihuwa Zina za ta ebi turmin zane da rigunan yara a je a ganshi. Yanzu yaran da suka gulle kashin su ya gulle, waɗanda ta tura asibitin kashi na Dala sun kai mutum.
To da yake cikin kalaman na Hajiya Safara 'Yan Gizo akwai batun rabon taki, ya kawo mu gabar da za mu ɗauke kalaman sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin, da shi ma ya yi nasa rabon ga daga tai da masu unguwannin ƙaramar hukumar Rimin Gado, har ma aka jiyo mai magana da yawunsa Honorable Shetima da ke kunci na cewa an bayar da tallafin ne domin dai inganta harkokin noma a wannan yanki.
Mai girma shugaban ƙungiyar dagatai na arewacin Kano, Allah taimaki sarki, kamar da ake zagayawa ƙananan hukumomi 13 a wannan yanki namu na Kano ta Arewa, yau mai girma sanata ya turo mu wannan karamar hukuma mai albarka da sako ga iyayenmu hakimai, dagatai da limamai da masu unguwanni na wannan karamar hukuma, musamman yanayin damuna da ake ciki da kuma yadda rayuwa ta yi tsada. Mai girma sanata yana yaba da yadda iyayenmu suke mana addu'a na yadda ƙasa za ta zauna lafiya, samu damuna mai albarka, a samu tsaro da ingantaccen rayuwa. Wannan ne yasa mai girma sanata a bisa irin abubuwan da aka yi a baya ma an kawo saƙonni makamantan irin waɗannan ga iyayenmu limamai da dagatai, wasu sun samu taki, wasu sun samu motoci, wasu sun samu babura. Yau kuma mai girma sanata ya ce dagatan wannan karamar hukuma ta Rimin Gado su 17 a ba su taki, kowa ya buhu ɗaya kyauta, masu unguwanni 187, hakimi buhu 2, wakilin hakimi buhu 1, sakataren hakimi buhu 1, kowace mazaɓa za a ɗauko limami guda biyu ba su taki kyauta, in ji mai girma sanata, limamai 22. Adadin waɗanda za su samu wannan tallafi na taki daga mai girma sanata a wannan fada mai albarka ta Rimin Gado mutum 232. Mai girma sanata ya ce a kawo wannan taki kyauta, a sake shi kyauta, kuma a ba waɗannan iyaye namu kyauta.
Honorable Shitu Madaki Kunci kenan mai magana da yawun sanatan arewacin Kano, wanda kammala jawabin nasa ne kuma sai daga cin kazar da Malam Adamu Ismail ya yi jawabin godiya a madadin waɗanda suka amfana.
Ina magana da daukacin amadin daga tan karamar hukumar Rimin da masu unguwanni da limaman Juma'a duka. Na farko dai muna Allah godiya bisa samun jajirtaccen sanata wanda yake shine irin sanata farko a Afirka wanda yake taimaka al'umma ba dare ba rana a faɗin Najeriya gaba. Saboda haka mune masa addu'a fatan alheri. Muna fatan kuma yadda ya zama deputy speaker insha Allah 2027 zama yana sanar president insha Allah. Sannan muna da mika godiyar mu bisa ayyuka da yake yi da makarantu da yake yi da hanyoyi da asibitoci da abubuwa dai da yake na ci gaba. Allah sa ka masa da alheri, Allah sa ya fa haka.
Malam Adamu Ismail kenan daga cin kazar da daga yankin karamar hukumar Rimin Gado. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin, wato Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, ke cewa kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu a batun tallafar harkokin ilimi na yankin Kano ta Arewa.
Irin tsare-tsaren da mai girma Sanata Barau Jibrin yake fito da shi musamman a harkar ilimi tun daga sanda Allah ya sa ya fara samun dama ta siyasa, kullum burinsa shine ya bujiro da abin da zai taimaki dan mai karas da dan mai yalo. Harkar bada scholarship, Sanata Barau Jibrin tun yana rab a karamar hukumar Tarauni ke ba wa ɗalibai scholarship. Yau an wayi gari an tantance ɗaliban Kano ta Arewa, kuma an bi ta hanya ta kowace.
Makaranta an bi ta hanyar makarantar wajen ba da sunayen ɗaliban da suke karatu 'yan Kano ta Arewa. Haka aka yi a BUK, haka aka yi Sa'adatu Rimi, haka aka yi Legal, haka aka yi Poly, haka aka yi dukkanin makarantu. Jiya kuma an fara da 'yan BUK, ana ba su zunzurutun kuɗi 50,000 50,000 cash a hannu don su tallafa wa harkar karatunsu. Wannan ba ƙaramin abu bane, abu ne mai kyau, abu ne wanda zai sa yaran mu su sami himma. Kuma wasu 'yan gunagunai da abin da aka yi ba za a rasa gunagunai, amma dai abin da muka sani shine yaran nan daga makarantar aka karɓi sunayen waɗanda suke karatu 'yan Kano ta Arewa, aka tantance su. Duk wanda aka tantance aka ba shi shaida an tantance shi, alfarma annabi Muhammad zai amfana da wannan kuɗi. Kuma mai girma sanata bai tsaya iya nan ba, kullum ana ganin yadda shi Tuma Daki Kunci da tawagarsa suke bi wajen rabawa daga tai taki na ƙasa ƙasa, hakimai, limamai, duk gashi nan abubuwan more rayuwa. Mai girma sanata kullum bujiro da shi yake.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jego a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin, wanda da shi ne za mu leƙa yankin kudancin Kano tare da ɗaukar kalaman Abubakar Aliyu, lakabin Garba Mai Kwado da Linzami, wanda ke yaba wa nasu wakilin Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyukan raya ƙasa a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Ne ma jarumi godiya akan abubuwan da yake wa talakawa na taɓa hantar su da kuma aiki da yake wa ƙananan mazaɓinsa guda 30 ɗin nan da yake na ƙananan kuma guda uku. Bunkure, Rano, Kibiya. Duk wanda yake wannan ƙaramar kuma ya san jarumi jarumin ne, kuma jarumin yana nan, kuma ba gudu ba ja da baya. Mu 'yan ƙaramar kuma Bunkure da Kibiya da Rano ba gudu ba ja da baya akan Kabiru Alaska. Idan za a yi wa local government 16 manyan ministoci ba ƙanana ba, wannan ƙanana kuma mun guda 16 sun fi ƙarfin jama'iyyar APC. Kuma in Tinubu zai ji yadda shawara ta, in dai Kabiru Alhassan yana nan a raye, muna raye a siyasance, in duk ƙananan hukumomin nan guda 16 Tinubu zai musu minista, in dai Kabiru ina raye, to wa'annan ƙananan hukumomi sun fi ƙarfin jam'iyyar APC. Kuma Allah ya kai mu 2027, shi Tinubu zai gane tarkace ike da su ba 'yan siyasa ba. Insha Allahu za mu ka da su 100% kuma ba za su sake cin ƙananan hukumomin kudu da Kano ba. Kuma dan ƙananan hukumomin kudu da Kano su suke cin zaɓen, ba duk jihar Kano take da majority abin da Kano ta kudu take da shi ba. Saboda haka ina ba 'yan siyasa shawara, musamman 'yan jam'iyya ta NNPP, su kwantar da hankalinsu, su nutsu, su san me ake, su rabu da rudu, su rabu da hargidan siyasa da kowa ina faɗan abin da ya ga dama, wanda ba zai kai su ga nasara ba. A jiya an tara ma ƙaramar hukumar Rano, musamman 'yan jam'iyyar NNPP masu halacci, Kabiru Alhassan dan Halak ya kira 'yan jam'iyyar NNPP, ya taɓa hanta su, ya yi musu tagomashi da gudunmuwar wannan tashin hankalin da aka jefa talakawa jiya, ya jika musu hanta, kowa ya tafi gida ina murmushi.
Ba wai ga Abubakar Mai Kwado da Linzami ba, shi ma dai Comrade Karibun Layi Mansur Rano ya shigo da makamancin wannan yabo ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Mu miƙa saƙon godiya ga matasan Rano baki ɗaya ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, bisa ƙoƙari da yayi kuma yake yi kuma zai ci gaba da yi a nan gaba na tallafawa da matasa na fannoni daban-daban. Wannan ajiya mun rabauta da kuɗi jari daga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, wanda ya saba tallafawa matasa a wannan ƙaramar hukuma, ba wai yau ya fara ba. Wannan empowerment da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum yayi a wannan karo ba shine karo na farko ba, ba na biyu ba, ba na uku ba. Ya saba, ya zama jiki, kuma har gobe yana nan da ƙuduri da niyoyi na tallafawa matasa a wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka. Kuma muna amfani da wannan dama ga matasan ƙaramar hukumar Rano da suka amfana da wannan tallafi na Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, muna masu godiya a gare shi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙaro nasara. Kuma wannan kujera ta Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum muna da tabbacin cewa insha Allah sai dai idan shine ya ce ya gaji da wannan kujera, amma babu lokacin saukarsa. Sakamakon mai duk wanda zaka tambaya ƙaramar hukumar Rano zai faɗa maka cancanta Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Babu wani wanda zaka ji ya faɗi na kasansa a wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka. Taimako ya saba.
Comrade Karibun Lahi Mansur kenan, matashi daga yankin ƙaramar hukumar Rano. To amma daga ƙaramar hukumar Kibiya, Aminu Himma ne ke bayar da kariya tare da faɗin ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi dangane da zargin cefanar da wasu kadarori daga shugabancin ƙaramar hukumar.
A shirye muke da duk wata hukuma da za ta zo ƙaramar hukumar Kibiya domin ta binciki irin wai wata ko kitimurmura da wasu suke zargin wai shugaban ƙaramar hukuma yayi. Wannan ina mai tabbatar ma ƙage ne da sharri na makiya da mahasada ko kuma waɗanda suke.
Da son zuciya irin na siyasa a ƙaramar hukumar Kibiya ba a samu shugaban ƙaramar hukumar da izo kawo aikace aikacen alheri ba kamar Honorable Alkasin Abdullahi Shike, musamman akan harkar lafiya. Yau an ce wai ya taɓa inji a asibitin ƙaramar hukumar Kibiya, wa ina aka ɗauka kuma waye shaidarka a lokacin da aka ɗauka? Ƙaramar hukumar Kibiya, ina mai tabbatar maka Honorable Alkasin Abdullahi Shike ya hidimta wa al'umma ta kowanne fanni. Ana maganar tractor, ka je ka sakatariyar ƙaramar hukumar Kibiya, akwai tractor ko ba ta nan? Ka je ka wannan transformer da ake magana ta ƙofar gabar, wannan transformer ina mai tabbatar ma ita kanta hukumar KEDCO ba za ta taɓa ɗaukar ita kanta transformer ba ba tare ta ajiye wani a gurin ba ko kuma ta ɗauka. Shin aje a duba transformer nan tana nan ko ba ta nan?
Ai shi watakila su dama abin da suke magana shine aje ai bincike ina gizon ke saka.
To wannan kayayyaki da duk aka faɗe su, ina mai tabbatar maka suna nan a inda suke, don haka wannan ya
Kun gama shiryawa kenan, ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ina mai tabbatar maka duk mutumin da zai zo kawo kage ko sharri ko yarfe ga zababben shugaban karamar hukumar Kibiya, a shirye muke mu tunkare shi, domin mun tabbatar da yayi aikace aikacen alherin da ba zai su kirgu ba. Ai mutumin da yake da bunu a kugunsa, ina mai tabbatar ma ba zai yi ƙoƙarin kawo gudunmuwar kashe gobara ba. Wannan sabgar kamar goron gayyata ce, in ka kawo mun karɓa. Babu mutumin da zai taɓa muhibban shugaban karamar hukumar Kibiya mu ƙyale shi.
Aminu Himma kenan, shugaban ƙungiyar Abaje ta Afefe daga APC karamar hukumar Kibiya, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.